العالمين، أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da ganin wannan rana yammaci na Alhamis a daura da muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a da yake bakin tafkin Cilankom a Birnin Kwanni. Mun yi kwanaki guda 3 muna gabatar da wannan daura, kuma muka ce yau ran Alhamis insha Allahu ta'ala za a kai ƙarshen wannan daura bi iznillah, wadda aka yi ta kan yadda ɗalibin ilimi zai samu maudu'ai ya gabatar da su. Karatu dai ya gabata, yau kuma insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ƙarƙare tare da fitar da maudu'ai daban-daban da kuma hanyoyin da za a bi ɗalibin ilimi ko kuma mai gabatar da bahasi ko mai gabatar da muhadara ko khutba ya samu inda zai samu maudu'in da zai gabatar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. To, a yau inda za mu tashi nukta ce wadda malaman usulul fiqhi suke kira al-ahkam al-khamsa. Al-ahkam al-khamsa. Akwai hukumce-hukumce guda biyar. Ana gane ni? Da za a kawo maka wata mas'ala, ana son a san hukuncin shari'a a cikinta. To abu na farko shine ta'silul mas'ala, ka san yadda mas'alar za ta koma zuwa ga wani asali ne. To hukumce-hukumcen shari'a guda biyar ne. Ko dai ya zamanto abu wajibi ne, an umurce ka da shi, an gane ko? Ko kuma ya zamanto an umurce ka amma umurni ba na wajibci ba, shi da za a yi kira sunna ko mustahabbi, ga sunan dai, ko mandubi. Shi mustahabbin yana zamantowa mandubi. Malamai suna bambanta wani lokaci tsakaninsu, wasu kuma suna ganin duk abin da ba wajibi ba ko ya zamanto sunna ne mu'akkada ko kuma sunna ba wanda an mu'akkada ba. Sai kuma ko abu ya zamanto haramun, ko kuma ya zamanto makruhi, ko ya zamanto mubah. Mubah shi ne in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bari. Ba sai ko mun fahimta ba. To da tambaya ta zo, ka yi ƙoƙari cikin waɗannan duk abin da Allah ya umarni na wajibi, to barin shi haramun ne. Kinan yanzu duk mutumin da ya yi maka tambaya a matsayinka na mai ba da fatawa, to cikin waɗanga ababen guda biyar duk fatawar duniya ba za ta hita cikinsu ba. Ko ya zamanto wajibi ne, ko ya zamanto wato abin nan mandubi ne, an gane ko? Ma'ana abu ne ya zamanto sunna ba matsayin wajibi ba, ko kuma ya zamanto mubah ne, in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bari, shine mubah. Ko ya zamanto haramun ne aikata shi, ko ya zamanto makruhi ne aikata shi. To kaga idan umarni ya zo daga wajen Allah, yadda za mu gane karatun, to matsayin wajibi yake, sai in an samu wata ƙarina wadda take nuna abin ba wajibi ba ne. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, tsaye da sallah wajibi ne. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ku bauta ma Allah, bauta ma Allah wajibi ne, don ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun fil asl, ko ba haka ba? To amma kuma umurni na shari'a yana iya zuwa ba umurni ne wanda yake Na wajibci ba. Wannan muna ba da misali ne da Alqur'ani, sawa'an umarnin nan ya zo cikin Alqur'ani ko sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To in umarni ne ya zo sai an ka samu wata ƙarina, wata alama da take nuna ba wajibi ba ne, sai a ce maka to yana matsayin sunna, ko a ce maka sunna mu'akkada, ko a ce maka bai kai sunna mu'akkada ba, mustahabbi ne ko mandubi. Saboda ba komi ba ne in shari'a ta yi umarni da shi wajibi ne sai ka aikata shi. Mun ji wannan da kyau? To in kuma shari'a ta yi hani, wala taqrabu zina, kakku kusanci zina, kenan yin zina haramun ne, kusanta ta ma Allah ya hana, balantana a yi ta. To kuma wani lokacin shari'a za ta hana ka wani abu, amma hanin nan da ta yi ma ba hani ba ne na wajibi, hani ne na karhanci. Shi yasa hadisi ya zo, idan ɗaya daga cikin ku ya shiga masallaci, kada ya zauna sai ya yi mi raka'a biyu. Umarni ne, amma waɗannan raka'a biyu da an kai maka umarni ba matsayin wajibi suke ba, domin inda wajibi ne da duk mutumin da ya shiga masallaci bai waɗannan raka'a biyu ba ya aikata zunubi. Muna gane wannan da kyau? To sai kuma abin da mubah ne, kulu washrabu, Allah ce ku ci ku sha, kaga dama ka ci, in kaga dama ka sha, ci wannan amru ne mubah. To sai dai akwai ababen da suke da alaka da waɗannan hukumce-hukumce guda biyar, shine salamatun nas min al-mu'arid. Wajen ba da fatawa, da yawa daga cikin ɗalibai nan da suke afkawa cikin kuskure, shine ko da abu ya zan wajibi, ba mun san wajibi ba ne, Allah ya umurce ka da abu, ai ya zan wanda yake wajibi. Yin sallah menene? Wajibi ne. To amma in ka kai inda ba za ka iya yi ba, to shari'a ta ɗauke maka. Yin tsaye cikin sallah matsayin me yake? Wajibi. To in mutum bai iya tsayewa, an ɗauke mishi. Shi yasa duk abin da shari'a ta wajabta ma, to idan ba za ka iya yi ba, to an ɗauke maka shi. Wannan shine abin da da yawa daga cikin masu ba da fatawa ba za su hankalta mishi ba. Duk abin da yake haramun ne, in ka shiga cikin tsanani, to an ɗauke maka shi. Allah ce fa man ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allah ghafurur rahim. To bayan abu ka ce haramun ne, ko kuma ka ce abu wajibi ne, ko ba haka ba, akwai wata ka'ida da muka faɗa a jiya, tawafuru shurut wa intifa'ul mawani. Sai in sharuɗa sun cika na wajibci kaf, sannan kuma babu mani'akin da ya hana abin yayi aiki. Mun ji wannan da kyau? To don haka da an kawo maka matsala, miye hukuncin kaza, miye hukuncin kaza, waɗanga guda biyar su ne zaka hankalta ma. Da an tambaye ka miye hukuncin kaza, daga nan waɗanga biyar cikin su zaka ɗauko. Miye hukuncin idda? Idda wajibi ce. Miye hukuncin wankan juma'a? Sunna ce muakkada a wajen waɗansu malamai, ko ba haka ba? Shikenan kaga kana da abin da zaka iya ba da fatawa, don da wannan ne zaka nemi dalili ka gane shan abin nan wajibi ne ko ba wajibi ba ne, in hani ne na haramci ne ko na karahiya ne, ko kuma al'amarin nan mubah ne, in kaga dama kai, in kaga dama ka bari. Shi kan shi mubah yana iya zamantowa wajibi. Cin abinci da sha ba wajibi ba ne, amma in ka kai inda in baka ci ba ko baka sha ba, ko ba haka ba, mutuwa za ka yi, to ne ya zama wajibi a kanka. Sannan kuma mubah ba a baka lada, ba wato ba a rubuta ma zumi, ba a baka lada, shine mubah. To amma idan niyyarka bauta ma Allah da shi, to sai a baka lada. Shi yasa Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa ahlul yaqzati adatuhum ibadat wa ahlul ghafla ibadatuhum adat. Ahlul yaqza, mutanen da suke falke, ma'ana masu kaifin basira, to adatuhum, al'adarsu, ibadat, ibada take komawa. Yin bacci mubah ne, amma idan kai niyyar zan yi bacci don saboda in tashi sallah asuba da wuri, ko don saboda in yi qiyamul layli, to wannan baccin lada za a rubuta ma. Amma wanda ya zo kawai yayi niyya, dama dai ko ka so ko baka so ba sai kai bacci, to baka da lada. Su ko sauran ahlul ghafla, mutanen da suke gafalallun mutane marabkana, Su kuma ibadatuhum adat, ibada su al'ada ce. Wani duk lokacin da aka sallah yana zakko Allahu akbar, Allahu akbar, ɗaya aka sallah kai mu mun tashi mun iske ana sallah kawai mu dai ta yi ne muke. Shi na haka baka neman yarda Allah da kuma Allah ya sakan ka ba. Mun gane wannan da kyau. To sai abu na gaba, sai alfatwa. In ka zo wajen fatawa kai hattara, saboda kun san yanzu muna zamanin da mutane sun lalace, za su zo ma da fatawa don su ƙure ka ko don su sa ka fada cikin rami, ka faɗi wani abu wanda ba daidai ba saboda duniya ta yi ma ca. Shi yasa abinda baka sani baka ce baka sani ba, ko wannan yana buƙatar sai na ƙara bincike ko sai na ƙara tambayar malamai da ɗalibai ƴan uwana mu tattauna. Kada ya zamanto duk fatawar da aka yi ma kai tsaye kana ba da amsa, yanzu suna kaɗa ka cikin rami, saboda akwai mutanen da ba sa jin tsoron Allah. An gane ko? To fatuwa tana da gimshiƙai guda uku. Akwai abinda haramun ne mutlaqan, haramun ne sake. Akwai abinda ja'izun ne mutlaqan, akwai abinda halat ne sake. Akwai abinda wato halalun ne ko haramun ne amma bi shurut. Mu maido hankalinmu nan, nan ne ake wato ƙoƙarin kaɗa mutane cikin matsala. Shan ruwa halat ne mutlaqan, ko ba kana bane? Shan giya haramun ne mutlaqan. To amma akwai lokacin da shan ruwa zai iya zamantowa haramun. Ruwa masu sanyi waɗanda idan ka sha za su tayar maka da ciyo, ciwon da zai hallakar da kai, an auna, doktor ya ce maka ka daina shan ruwan sanyi, kuma tabbas illa su ta bayyana, shan su menene? Haramun. Shan giya yana iya zamantowa halat. Kana cikin sahara, ruwa sun ƙare ba, ka duba gabas babu ruwa, yamma babu ruwa, kudu babu ruwa, arewa babu ruwa, sama babu ruwa, ƙasa babu ruwa. Ka diba kuma ba wani kusa da kai, kuma babu gari, ba inda alamar gari, amma sai kai cinkai butalin giya kuma ta yi sanyi, ya za a yi? To shi yasa waɗanda suke ganin malamai suna wai canza fatawa, wani lokaci maslaha ce take sawar a canza fatawa, hasba zaman wal makan aw hasba muqtada al hal aw hasba dhuruf. Ana iya a ce wani abu halat ne ga wani kuma a ce haramun ne ga wani. Shan ruwan sanyi ga wani mutum halat ne, ga wani mutum haramun ne, saboda shi yana da ciwon da idan ya sha ruwa wannan zai haifar mishi da ciwon da zai hallakar da shi, sai a haramta mai shi saboda wannan illa. Da wannan ne kuke ganin wani sai ya ce wa malamai akwai son rai, wani an ce abu kaza halatta ne gare shi ko an ce mai abu kaza haram. A'a, watakila fatawar a zahiri ta zo ɗai, amma can ƙasa akwai wani abu, can ƙasa akwai wani abu. Mutumin da yake iya yin abu sai a ce mai yaje yayi, wanda ba zai iya ba ba za a ce yaje ba. Yanzu kaga wani mutum idan zai yi dako sai malamai su ce mai yin dako halatta ne gare ka, ka ɗauki buhun hatsi ya halatta. Wani mutum in yazo zai yi dako sai malami ya ce mai haramun ne, don ya an kaza mu buhun hatsi mai tiya 40 mutuwa zai yi. Yo tsara ta za ta karewa. To ku bar cewa malamai suna son rai, wani lokacin zahirin kana ganin shi ɗaya, batinin ba ɗai ba ne. Shi yasa idan baka da wayo wajen ba da fatawa, yanzu ana kaɗa ka cikin rami, sai mutum ya zo ya yi fatawa sai ya rage wani abu, sai wani malami ya ce mai halatta ne, sai ya je wajen wani malami kuma sai ya ƙara waɗansu abu, sai wani malami ya ce haramun ne. Ya manta da cewa yadda ya gaya ma wancan malamin fatawa